Su ne sababbin matasan sojojin Nijar wanda aka yaye a ranar jiya Juma'a, wato 31 ga watan 1 shekara ta 2025. Ba su ɓoye farin cikinsu ba domin rantsar da su da aka yi a matsayin sababbin ma'aikata na sojoji, wato FAN, wanda suke ikirarin cewa za su yi aiki sau da ƙafa domin ganin sun zaunar da ƙasar ta Nijar lafiya da izini da kuma yardar Allah. A sanin kowa dai, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ɗau alwashi na linka adadin sojojinta wanda take da su a halin yanzu. Wanda 'yan kwanakin da suka gabata ma ta yaye wasu daga cikin sojojin matasa wanda ake horarwa a wasu kwamfanyoyi na sassan cikin ƙasar. Wanda kimanin sojoji 1,900 da wasu 'yan kai ne aka yaye a wata kwamfanya a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Ba tare da jinkiri ba, wasu kwamfanyoyin su ma sun yaye nasu ɗaliban, inda suka ce su ma nasu sun isa yayi, wato sun ba su cikakken horo wanda zai ba su damar tafiyar da aiki na tsaro a cikin ƙasar. Kamar da yadda kuke gani, yawancinsu matasa ne masu jini a jika, wanda suke da ƙwarin gwiwa da ƙwazo, haka zalika suke cin alwashi cewa za su yi iyayensu, wato bakin rai bakin fama, domin ganin cewa sun cika alƙawarin da suka ɗauka a lokacin da ake rantsar da su. Kowannensu dai daɗi yake ji da farin ciki, wato a jiki da fuska, kamar yadda kuke gani. Farin ciki ne bai ɓoye ba, kuma abin da yake cikin zuciyarsu Allah ne masani sai kuma su. A yanda suke bayyanawa dai, sun ce babu wani abin da zai sanya su juya baya matuƙar aka tura su inda ya dace a tura su, wato aiki ne za su yi domin su ga wannan ƙasar ta ci gaba da zama cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Haka zalika sun ɗau alwashi kan cewa za su wanzar da zaman lahiya a cikin faɗin ƙasar. Ba shakka za su ƙare kyakkyawar tutar nan, wato mai launi guda uku da jan kurtu a tsaka. Za su kare ta iya rayukansu. Baya da haka kuma sun ce al'ummar Nijar su kwana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. An gayyato wasu daga cikin mawaƙa wanda suke ƙara ma matasan hazaƙa, wato wanda suke tayar musu da hankali, wanda suke ƙara musu kuzari domin su tunatar da su, haka zalika su ƙara rugunsuba farin cikinsu, haka zalika ya gauraya da fushinsu. Wata kam irin mawaƙan nan dai Mamman Sani da irin wasu mawaƙa dai wanda kun san ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da mawaƙa wanda suke ƙara ma matasa kuzari. Wani lokacin ma matasan nan su ne, wannan mawaƙan su ne suke sanya ma wasu matasan son shiga aikin soji domin su ga sun sanya ma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mataki wanda za a ringa koyi da ita a cikin faɗin duniya. A 'yan kwanakin da suka gabata dai, shugaban ƙasar na Nijar ya ce a shirye suke su ɗauki matasa masu tarin yawa, inda ya ce a sun bayyana cewa za su ɗauki sama da sojoji 10,000 a cikin sassan ƙasar. Domin duk dai su ga cewa adadin sojojin ya kai adadin da ake buƙata domin a ga karkasa su a kai su wuraren da ya kamata a kai su, musamman ma yankunan da suke buƙatar hakan, kamar yankunan da suke da sahara da ma kuma wasu yankunan wanda ake fama da rashin tsaro a cikinsu. Za a iya cewa alkawari ya kusan cika, duba da yanda a kwamfanyoyi guda biyu wanda aka yaye a baya-bayan nan, kimanin sojoji 4,000 bai 'yan kai ne aka yayi, wanda kuma akwai kwamfanyoyi makamancin wannan masu tarin yawa a cikin ƙasar. Wannan kwamfanyar dai ta Arunguza wadda take cikin jihar Zinder ita ce aka yaye sojojinta a ranar Juma'ar da ta gabata. Wato kwana ɗaya kenan, wanda a jiya ne aka yi shagulgula a gaban manya, haka zalika da gaban uwaye da kakanni na su matasan da suka ɗauki horo a cikin ƙasar tsawon watanni ko kuma shekara da wasu 'yan kwanaki. Ba shakka da 'yan Nijar suna ziyartar irin wannan wuraren domin wasu su je su ga ƙannansu, wasu su ga 'ya'yansu, haka zalika wasu kuma su ga yayyunsu. Kamar da yadda kowa ya sani, duk lokacin da aka ce an yi wannan abu, wato abu ne na farin ciki wanda duk garin da aka ce ana yin wannan abun, dubbannin al'umma ne suke dafifi domin su je su fama idansu abinci, haka zalika su ga abin alfahari wanda aka koya ma matasa. Kamar da yadda kowa ya sani, ƙasar Nijar tana da tatattun malamai, wato kan masu horar da matasa zuwa aikin soja, wanda suke ba su kyakkyawan horo da kuma fikirori daban-daban a lokacin da ake gudanar da su, ba wai kamar yadda wasu ƙasashe suke zuwa su cika mutane da surutu ba. Ita dai ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana ba da horo na musamman, wanda daga cikin ingancin horon da take bayarwa ne ma ya sanya wasu ƙasashe suke ba da wasu daga cikin kasan sojojinsu domin su zo su ɗauki irin darasusuwan da ake bayarwa a cikin makarantun da ake horarwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Wasu daga cikin makarantocin da ake horar da dakaru a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun yi ƙaurin suna, wanda a duk faɗin Afirka ana faɗin su, ana kwatance da irin su, kuma hakan ta sanya wasu suke bada sojojinsu domin su ma su zo a dama da su abin da ake damawa. Kamar da kuke gani, wannan matasan suna ikirari ne akan cewa to su fa da su da 'yan ta'adda ko kuma wasu maƙiyan ƙasa babu sulhu. Wacikan babu yanda za a yi su amana ko su sassauci ga duk wani wanda yake so ya ga ya tayar da hankalin al'ummar Nijar. Suke nuni da cewa su fa shiƙa ce kawai abin da za ta raba su da shi. Wacikam idan har suka kama duk wani wanda yake ma Nijar wani gane gani ko kuma wani wanda yake so ya ga ya tada kura a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, to su ba hukunci kawai shine su tura shi ga mahaliccin shi, domin can ne kawai ya fi dacewa da shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke furtawa lokacin da ake horar da su, wato kamar lokacin da ake horar da su suna farin ciki, suna murna. Shin masu kallon mu da sauraron mu, wani irin farin ciki ne za ku nuna a lokacin, wani farin ciki ne za ku nuna yadda kuka ga matasan nan suna farin ciki suna kuma jin daɗi a ranar da aka rantsar da su, aka ba su sababbin kayayyaki domin su zo su zamo cikin tawagogi wanda ake kirkira domin su kare ƙasa da mutuncin ƙasa da dukiyar ƙasa da ma rayukan 'yan ƙasa? Tashar Zandar TV Bentka ce ta shirya muku wannan bidiyon, sai kuma mun sake haɗewa da ku a wani sabon bidiyon.